Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu nazari ne akan mole. Mole dai a ilimin chemistry yana nufin ma'auni ne na ƙididdige sinadarai. Kamar yadda muka san muna da ma'auni na auna tsirrai, haka muke da ma'auni na auna waɗannan sinadaran. Yanzu muna da kwanon awo wanda muke auna abubuwa. Wannan kwanon awon yana da adadi. Za ka ga wani a ce yana cin gwango 10, wani 12 ko kuma abin da ya kama da haka. Haka na muna da buhu wanda muke sa abun a ciki. Za ka ga cewa a ce wanga buhu kwano kaza ne, misali a ce kwano 60, kwano 70 ko abin da ya kama da haka. To haka shi ma mole yana da nashi adadi. Wannan adadi kuma shine 6.02 times 10 power of 23, wato triliyan 600 da biliyan 200 na adadin abin da ake so a auna ko za a auna. Kowane mole ɗaya na wannan abun yana ɗauke da wannan adadin. Kuma wannan adadi shi ake kira Avogadro's number, wato lamban Avogadro. Shi Avogadro nan sunan mutum ne, mun gane ko? Bugu da ƙari kuma wannan adadi an samo shi ne daga zarran carbon mai 12. Zarran carbon mai 12, mole ɗin shi ɗaya ya ƙunshi wannan adadin. To shi yasa daga nan ne aka ce to bari a dinga amfani da wannan adadin ya zama adadi na bai ɗaya wanda za a dinga amfani da shi wurin ƙididdige sauran sinadarai. Misali, kamar yadda kuke gani, mole ɗaya na hydrogen yana daidai ne da wannan adadi na zarrukan hydrogen a cikinsa. Sannan kuma mole ɗaya na sodium ion shi ma daidai yake da wannan adadi na ion ɗin da ke cikinsa. Sannan kuma mole ɗaya na ruwa yana daidai ne da wannan adadi na ƙwayoyin ruwa, wato molecule kenan na ruwa da ke cikinsa. To da sauransu irin su proton da electron, duk ana cewa ka ƙididdige su. Abin da dai za mu fahimta a nan ko da yaushe shine dukkan abin da aka ce ka ƙididdige, to mole ɗaya nashi daidai yake da wannan adadi na abin da za a ƙididdige game da shi. Mun fahimta ko? To wannan shine a taƙaice game da sha'anin mole. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.